Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Kishi ko wauta, wani soja ya fusata ya bindige masoyarsa saboda zafin kishi. Wani soja ya fusata ya heƙe masoyarsa saboda zargin ta yaudare shi da kuma takaici. Ya ce ya bayyana wa mahaifiyar budurwar cewa ƙawayenta na yunƙurin ɗora ta mummunar hanyar da bata dace ba. Rundunar 'yan sanda ta ce za ta ci gaba da bincike na tsanaki don tabbatar da adalci a tsakaninsu akan lamarin. Daga jihar Bayelsa, wani soja mai tsananin kishi James Motal ya harbe wata mace mai suna Miss Jennifer Agadu har lahira, wata ɗalibar aji biyu a jami'ar Neja Delta a Masoma da ke jihar Bayelsa. Jami'an tsaro da ke aiki a jami'ar sun ce sun gano gawar ɗalibar mai shekara 21 a jiya da raunin harsashi da kuma yatsan hannu a yanke, babban ɗan yatsa ma ya kusa yankewa, lamarin da ya nuna cewa sun yi gwagwarmaya kenan kafin ya kashe ta. An ba da rahoton cewa an ga ɗakinta a warwatse, kana yana cike da jini, The Nation ce ta rawaito. Matal, wanda aka bayyana a matsayin masoyinta, an zarge shi da kashe ta ne bayan da ya yi zargin ta ɗora wasu kalamai a shafinta na WhatsApp waɗanda ba su mishi daɗi ba. Yana mai cewa ya kashe ta ne saboda yaudararsa da ta yi da kuma takaicin da ya ji. Wata ƙawarta ta bibiyi cikin wayarta inda ta yi tozali da saƙonnin WhatsApp daga Matal inda ya zarge ta da yaudararsa kuma ya yi barazanar kashe ta kafin ya kashe kansa, in ji jaridar Sun. Sojan ya kuma yi ikirari da cewa ya sanar da mahaifiyar Jennifer, wacce ta kasance mahaifiya, kan abin da ya aikata da kuma cewa ƙawayenta biyu, Vera da Iniye, ba su ɗora ta kan kyakkyawar shawara ba. Kwamishinan 'yan sanda Mike Okoli ya ba da umarnin gudanar da bincike cikin tsanaki game da lamarin. Ƙasar Laraba ta ƙirƙiri manhajar soyayya don haɗa aure daidai da tsarin addinin Musulunci. A ƙasashen ƙetare kuwa, mahukunta a ƙasar Iran sun ƙaddamar da wata manhajar soyayya wanda suka ce nufinta shine sauƙaƙa neman aure bisa tsarin addinin Musulunci, BBC ce ta rawaito.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa, 'yan ta'addan ESN IPOB sun ragargaji sojoji da dama a jihar Enugu. Wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar ESN IPOB ne sun kai wa sojoji hari a jihar Enugu. Rahotanni sun bayyana cewa an yi gumurzu sosai kuma sanadiyar haka sojoji biyu sun rasa rayukansu. Rundunar sojin ƙasa ta tabbatar da harin. Ta bayyana cewa jami'anta sun bi sawun maharan. Wasu 'yan bindiga sun kashe sojoji shida a Adani, ƙaramar hukumar Uzo Uwani a jihar Enugu, kamar yadda Punch ta rawaito. Dan jaka ne wannan mai abun nan.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.